To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Dabo Universal taku Baby Nice daga garin Agadas nake. Asma'u daga garin Minjibir ta Gezawa ta 'yan Kaba ta Ƙofar Nasarawa ta Na'isa ta Ɗan Agundi. Gani yau Allah ya kawo ni kuma muna tare da bazawara mai burin ilimi wanda labarin ta fa muke ta jiya na ta canza sabon salo. To a shirin da ya gabata ni da masu sauraro in ban manta ba mun tsaya ne a inda muka ji Imam ya dawo ya ce ya biya miki komai zaki dawo Najeriya, kika rikice saboda tsabar jin daɗi. Wai me ci gaba da faruwa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. To a lokacin sai nake na ruɗe nake ce musu wai ina gabas. Ne a wannan lokacin ta bani wannan kaya ta ce dan Allah in so mai hoto za mu yi selfie. To kuma ni ganin Allah ya sani yanayin yadda na ga tana tafi da rayuwarta dai haka dai na zazzame dai ina tsoron ba mai hoton ba tun da na ga baka ji ba baka gani ba sai a yi hoto da kai. Ko ya a zo a ce wannan wannan shine dai ni dai gaskiya ba mai wannan hoton ba dai tana kuka tana dai cewa dan Allah alƙawarin addu'a.
Gaskiya zuwa haɗa wata rana.
To kuma akwai wani abu da na manta a can baya labari na gaskiya ya kamata in gaya miki.
Haka ne.
Tun gidana na farko sai yanzu abin ya faɗo min. Kin san wani abin zuwa yake. Na gaya miki wannan karatu da aka hana ni shi isa wannan hanin karatu i juyar da wannan mijina na farko nake ƙinsa ƙina har abada.
Na gane.
To a wannan lokacin zan gaya miki saboda tsananin son karatu na ina bacci. To a gidan da aka kai ni akwai wanda muke da wana ne a relation haka a dangantaka, sannan akwai ƙanin mahaifiyata a dangantaka, tunda kin gani isha huɗu ce shine aka kai ni cikin su cikin matansu za su kula da ni.
Haka ne. Cikinsu saboda
To wallahi cikin dare suka ji ihu na. Ihu nake hatta makota sun ji ihun nan. Sai suka taso da shi wannan yayan nawa da kuma wanda yake ƙanin mahaifiyata izo kamar suna nufin da niyyar su tambaye shi wai me yake faruwa. Kai wane, kai wane, wai me kake wance ice ku leko ku gani. Lakadan nake ina bacci ina wannan ihun. Kin san mene mafarki? Wai wannan kwanakin da ban je makaranta ba, wai ne mafarki malamin mu yana doka na dan me isa ban je makaranta ba.
Shi ne ke wannan kuka.
Shine nake wannan mafarki sai suka daka min tsawa haka sai na tashi a firgice. Sai ɗaya daga cikin wannan wana da ƙanin babata, to wani ya ɗan fi zafi, sai yake cewa wana na nasaba ba wancan fa wana ba.
Na gane.
Shikenan sai yake cewa kyawun me isa miki? Na ce mafarki ne malam wane yana duka na. Ice kin cika ransa ya ɓacin gane saboda wannan tsananin son karatu nawa.
Saboda wancan sa eh.
Sannan kuma abin da na manta miki a wannan gidan wannan wacce ta yi min kaidi shine nake so na ja hankalin yan uwana mata, ƙannena, ƴaƴana masu tasowa, su daina shiru da baki idan aka yi abu. Kin ga yanzu da na same shi ne masa bayanin cewa ciwon cikin nan fa ƙarya ne. Kin gane? Muna zaune fa kamar yadda na ba da labari ta shigo, sai nake tunanin ba dan dai kaddara ba, nake ganin zai fahimci kai da ta shirya.
Eh, kamar yadda kika ba mu labari.
To kuma Allah ko kaddarar ta wace ta sa
Kin san ai komai in dai kaddara ta riga ta ba ka da yadda za.
ban taɓa furta ma ban da wannan uwa ta garin matan wana babu ba wanda isan abin. To shi ma wannan wani abu ne wanda na tuna shi. Sannan kuma a ƙarshe ita wannan memin kaidan da kanta sai da ta taɓa zuwa har gidana tana kuka wulaƙanci ya juyo kanta.
Ta.
Izina ga mata masu yi wa kishiyoyinsu sharri. Take kuka take cewa yanzu ita sai ta yi kwana kaza kaza ma bai zo ɗakin ta ba, ga matsaloli.
Ya ƙara aure kenan.
A'a, uwar gidan can da ta fita ta dawo, eh, kuma a can ta haihu, suna tare.
Ta dawo. Ta.
To shine take ba da labari wai in taimaka mata da irin wa'annan magunguna da nake haɗa mana da sauransu, wai in ba ta tafi. Ita kuma tana kuka da idanta, ita kuma ma kin ga abin ya koma kanta kenan.
Ya juya mata.
Koma me ce Allah shi ya sani.
Kyauta.
To ita kuma matan wana sai ta mai mata uwa ta gari, sai ta mai mata da raddi, take ce mata bari in tambaye ki, a rayuwarki biki taɓa yi wata sharri ko makirci ko wani abu ba a cikin kishiyoyi? Sai ta ce to ki koma ki tunani, in kin yi ki tubar wa Allah abin da kika yi ne ya dawo kanki.
Ya dawo miki.
Sai ta shiru ta sunkuyar da kanta. To bayan wannan duk wanda Yake kin ga dai ina miki magana ne, duk wacce ta yi a yanzu zawarawa, ku yi haƙuri da samun ku na ƙasar ku.
Mm.
In dai ba wani ɗan uwanki i biya miki aikin hajji ba, in dai aiki ko umara, in dai aiki za ki je yi, ki zauna ki nutsu.
Ko umara.
Domin a gaskiya tun ki yi haƙuri da abin da kike samu a garinku.
Ki haƙuri da garin.
Domin Allah ya sani ni gani ne ba gaya min akai ba, ban kuma ce wai kowace matafiya ba. A'a, a ko'ina ana samun nagari, hatta a gidan giya aka ce wai akwai mai bayarwa amma baya sha, wai in ji mutane.
Mm. Gaskiya ne. Haka ne. Mm.
To kin ga ko ba inda ba a samun nagari, amma ɓata garin cikinsu gaskiya suna da yawa. Tun a hanyar tafiya ma, tun kina ƙasar ki inda ake ajiye ku, sai dai idan Allah ne ya tsare miki imaninki.
In.
Amma tun daga nan zaki dinga ganin abubuwan da ba su dace ba. Saboda haka mu yi haƙuri mu zauna a inda Allah ya aje mu, mu rungumi wannan ƙaddarar da Allah ya ɗora mana, domin insha Allahu wata rana mu ne masu yin dariya. Da Allah dan Annabi mu kiyaye, mu kiyaye.
Da yardar Allah. Mm.
Ni ma kuma na tafi ne da niyyar in ɗan samu gurin da zan tsuguna, da kuma tunda ba ni da gurin da zan zauna ga yara, kuma in taimaki ɗan uwana da ike wahala da ni.
Ka. Mm.
Na zubar da komai nawa, abin da nake zai yi ƙimar ₦10 na siyar da shi naira duk karyar da komai ne, hatta wasu abu kayan ado na gwala ke, hatta fili na da na mallaka guda da duk kadara ta tabarma kaɗai na bari din na zo.
Gidan ki komai. Duk kika haɗa. To dama su ba su za su yi miki ba, kin san akwai waɗanda ake in ka je can kai aiki a biya.
A'a, a'a, ni dai gaskiya an karɓi kuɗi masu yawa a hannuna.
A dawo wannan dai Imam ne.
Eh, shine ni ko kwabo ba a karɓa ba nawa.
A dawowa.
To a wannan dawowa na ce to shine shi ma na sunkuya ne sujudu shukur, na yi sujjada ne wa Allah godiya. To a lokacin da na fito na dawo, shi ma sai na ga wani abu a hanyar tahowa.
Mm. Ta.
To ashe idan Allah ya sa aka kai ki gidan kika samu daidaito da ke da wanda yake a gidan, ashe sai i canja miki gida.
Mm.
Gani ne ba gaya min akai ba.
Kamar ya daidaito da wa?
Yauwa, da shi wanda ya kai ki gidansa.
Na gane.
Ai an ce tunda ni ba a yi min ba.
Mm.
Allah ya sani sukan wai ce za su ɗan yi tarayya da wannan 'yar aiki.
Na gane sai a ɗauke.
Yauwa, to ni da idona na gani. Daga inda zuwa airport, daga inda ake kai mutane tafiya ce zan ce miki ta yi daga nan sama da Abuja.
Mm.
To muna tafiyan nan a ce mun yi daga wani gari zuwa wani gari.
Mm.
To wallahi in gaya miki, to sai aka haɗa ni mun je wata unguwa, sai wata mata ta fito, ita kuma 'yar ƙasar wannan Aliya mai waƙa Aliya Senegal, ita kuma 'yar ƙasar ce.
Mm. Sanaga. Mm.
Ita kuma sai aka sako ta, muka je wani ƙofar gida ta fito, 'ya'yan gidan suna ta ɗaga mata hannu, suna ta ɗaga mata hannu, suna tana ta rurrungume su.
Hannu. Mm.
Kawai muna fitowa sai ta shiga mota, muka yi tafiya mai nisa, sai ga wannan wanda ya kai ta a tsakiyar titi yana jiran mu. Da muka ji sai muka tsaya, sai gabana ma ni sai i faɗi.
Mm.
Da gabana ya faɗi sai ta buɗe, sai na ga tana dariya, sai yana dariya haka, sai ta fita haka, sai suka da abinsu na Laraba da ake ɗan rungumar juna a sumbaci junan nan.
Mm. Mm.
To shine sai a lokacin shi wani direban da ya tafi zai mai da ni sai yake ce min, kin san ko wannan me yake faruwa?
Mm. Mm.
Sai na ce ni ban san da haka dai da gwajibai na dai.
Da Larabci ko da gwajibanku dai. Mm.
Shine sai yake gaya min cewa ai wannan yar aikinsa ce. To matarsa tana so ta gane yanda suke.
Mm.
To shine kaman aka sallame ta. To shine yanzu zai je aje ta a wani gidan. Wannan to kuma sai a kai wata.
Mm. Ita wannan ya killace ta saboda kar ta gane a samu matsala sai a ƙara ɗaukar wata a kai.
Ita wannan an killace ta kenan. Kuma amma yauwa, yauwa, to a lokacin dai to ni ma kuma da ya faɗan haka shi kansa wannan ban yarda da shi ba.
Mm.
Saboda dai ban nutsu ba dai sai da aka kai ni. Aka shiga da ni airport, suna ta min dariya, suna cewa dama da in an gaya muku kar ku zo. Su fa na cikin can ɗin ba za ku na airport ɗin wannan na airport ɗin Oman suke cewa da an ce kar ku zo sai ku ce sai kun zo.
Na cikin ina? Na gane. Kun zo.
Yanzu gashi kwata-kwata suka duba passport ɗina, suka duba visa ta yau kwata-kwata, tunda kin ga a can gidan kwana 4 ne, a can kuma gidan kwana 2 ne.
Mm.
Kin ga kwata-kwata ƙasar kwana 6 kawai ne. Suna cewa yanzu gashi kwana 6 na fito dibi-dibi duk komai aka bani. Gashi dole dai sai mun dawo Dubai, mun dawo Kenya, sannan mu dawo Nigeria.
Wannan tafiyar dai.
Sannan suka bani, ban san ta kan hanyar airport ba, ban san ta kan inda zan yi ba.
Ka.
Kawai dai da Allah ya taimake ni sai in je sai in yi wa mutum haka.
Mm.
Sai su duba su ga lokaci, to sai a dinga hahaska mu ka hau wannan lokacin har Allah subhanahu wata'ala.
Nuna. Mm.
To lokacin ma da na je Dubai ne wata ƴar Kenya ta so ta gudu da ni.
Me ya ja haka ne?
A nan kuma?
A wannan gurin take ɗan ta hilata ta tana ashe ƙoƙarin cewa ta san jirgin mu ya kusa, an kusa a zo a kwashe mu, take ta irin jana da labarurruka haka da sauransu.
Eh. To ita ina ta kai ki? Ta iya Hausa ne?
Ana ta iya Hausa, ana zazzagaya irin kaman a Kenya take haka dai, tana ni min hirarraki, tana jana dama ki zaman ki ko a nan garin ma ki ci gaba da neman kuɗin ki ko a wani.
Mm.
To Allah da iko a cikin wa'anda na dinga nuna wa wannan ɗina, to a nan ne sai ma ya gani ice kai Nigeria kin san daga Kenya, kin san daga Dubai.
Mm. Wannan passport ɗin. Eh.
Idan kamun tsawa ice ayi an kusa tashi, na dinga gudu, na gudu wallahi ina zuwa motar da take ɗiban fasinja tana ƙoƙarin ta, na tafi da gudu na faɗa.
Mm. Tukunna kika faɗa.
Lamarin duniya ya sa ni ɗimota.
Na sha wuya.
Ha.
Haka zalika daga nan aka zo aka zube mu a Nigeria, bani da ko silai biyar.
Aka ajiye ku.
Aka ajiye mu daga Dubai muka zo Kenya, daga Kenya aka zo aka zube mu a wani gari daga cikin ƙasashenmu a Nigeria. Da aka ajiye mu bani da komai, to Allah ya a tafiya ce nisa kai.
Da nisa a cikin garin da aka ajiye ku?
To shikenan sai Allah Ubangiji sai ya taimake ni, sun kin ka sai maimun da layi na.
Mm.
To tun wannan wayata dama da kuɗi a ciki. Dukan farko wana a gigita sai i ɗaga, sai na fashe da kuka. Na ce yayi gani a gari kaza.
Ta.
Ice inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga ki a gari? Na ce yaya labari ba zai ba, bani da kokobo, amma duk ga mutane suna cewa za su kana amma na ki shiga. To akwai wani babban ɗan siyasa, ba zan faɗi sunansa ba, unguwarsu ɗaya da wannan, shi kuma yana yawan zama a can.
Mm. Mm.
Kuma suna mutunci. Sai i kira shi ice to bari in ji kowa ne yana garin da nake.
Mm.
Kin gane?
Mm.
Sai i kira shi abokin nasa, sai abokinsa ice an yi sa a iya can.
Yana can shi ke.
Sai abokinsa sai i turo da direba izo i tafi da ni, da izo sai na ƙibinsa, sai i buga ogan nasa, shi kuma ogansa i bugan waya ice a ce shi ya turo shi mai kama kaza, mai kama kaza, mai kaya iri kaza.
Mm. Mm. Mm.
Da aka ga yin sai na bi shi. Wallahi ana kai ni gidan, kafin a kai ni ga yunwa ba iya cin abincin jirgi kwana.
Mm.
Wallahi ana kai ni gidan a galabai can gaya miki na fara irin fita daga hayyacina.
Ha.
Aka kai ni dandanan, kin san Allah da aka kawo mun ruwan ti da wannan Allah butan da ake dafa ruwan ti ban tsaya na haɗu na wai tsiyaya a kofi ba saboda bala'in yunwa, haka na ɗaga ta na dinga kwankwaɗa.
Ɗaga.
Lamarin duniya ya sa ni ɗimota.
Aka zo aka ni duk abin da aka kamun ido na ya rufe, wai irin in yi kawaici ɗin nan ban san ba ina ruwa kwa.
Ina.
Ai kuma in gaya miki ƙudurar Allah, ina gama cin wannan abinci sai hajijiya
Ai dole saboda an daɗe ba a ci ba.
ta ɗebe ni ta ga ta ga ta ga nan ma dai aka ce to in bari in zauna, na zauna nan ma na huta.
Mm.
Bayan na huta na gama abin da aka zo aka ce to in je in yi wanka, wanka dai da ƙyar dai da daɗi ba daɗi. To sai shi tun da inda aka kai ni wannan kaman ma'aikatarsa ne, tun da iyalinsa suna nan, sai ce to mu kuma ba dama mu ajiye ta a nan.
Mm.
Yake faɗawa abokan zaman, ya ce to kamata ya aje a ɗan bincika a ɗan samu ɗan ƙaramin ɗan hotel haka da za a ajiye ta.
Mm.
Sai na sa kuka. Yace kukan me kike? Na ce tunda nake a duniya ban taɓa shiga hotel ba wallahi.
Mm.
Kuma ni a kai ni ɗaki ni kaɗai ina jin tsoro. Sai ya ce ikon Allah. Sai ya ce to aje a yi bukin a duba a ga akwai motar da za ta zo gari na.
Kawai.
Akwai. Allah ya saka masa da alkhairi, i biya kuɗin motar, i ɗauki 10,000 ya ce gashi in riƙe a hannuna ko zan siya wani abu. To a ƙarshe dai na durƙusa ne masa godiya, ne masa Allah ya saka masa daga alkhairi.
Kika taho. To da yaushe kika taho wannan gurin?
Da daddare, da daddaren ai da cewa ai sai garin ya Allah waye, to sai aka samu akwai motar da za ta taso daga wancan garin, kuma garin sai an kwana ake zuwa.
Da daddare aka sa ki a mota? Mm. Sai ki gwammace ko gara ki kwanan hanya.
Eh, a dan ma a ciki ma dai na game da abubuwa a cikin motar, na ga ƙalubale daban-daban, na ga abubuwa a cikin mota.
A motar. To.
Kin ga kuma abun burgewa ma da na manta ban gaya miki ba, a jirgin Dubai gaskiya fararen fata ko in ce wasu suna jin suna more rayuwarsu har su tsufa.
Mm.
Wata tsohuwa ce haka ta manyanta fa, sai sunan su i bambanta da kujerar da za ta zauna da mijinta, sai ya kasance wata ce za ta zauna.
Mm.
Allah cewa ta ba za ta je ta zauna a kujerar ta ba, dan me isa aka yi masa haka? Da ƙyar da ƙyar sai da aka kira ma'aikata, wallahi aka samu aka san yadda aka daɗe ita kusa da mijinta, sannan shi kuma wancan wannan ta je wani gurin ta zauna. Gashi fa nishi take wai kawo ta aka yi magani, amma bata yadda arba ta zama da mijinta ba.
Mm. Mijinta.
Wannan abu ya burge ni gaskiya, shi ma na ji daɗi wallahi na ga wannan.
Mm.
Kuma shi duk yanayinki, kin ga lokacin da muka tashi dawowa wannan Kenya da ya ɗauko mu zai kawo mu Nigeria, Wallahi babu wani gasu dai da yake jirgin yawo ne, amma za ki ga ana ta abubuwa, amma in dai suka ga yanayin ka sai ma dai ki ga suna ta girmama ka.
Mm. In ka kama mutuncin ka dai.
Yauwa, sai ki ga suna ta girmama ka, ba wata matsala. Haka muka sauka aka kai na aka.
Amma ita a motar abu ƙalubale kika samu a nan.
Ƙalubalen da na samu, wata mata ce ita kuma kin san tun da kwana ake kuma ba bacci ake ba, sai take gaya min cewa ita da mijinta ne suke tare.
Mm. Mm.
To ita kuma a gari kusa da gari na za ta sauka. To a nan lokacin sai take ce min ita a garin da muka baro a baya a nan take. Sai ta ce amma ita da mijinta ne suna zaune da mijinta, ba ta da kishiya, tana ganin kamar ita kaɗai ce a rayuwa. Kawai nan ta tafi unguwa sai ta data tara ya kama ta wata gida.
To.
Wannan baƙin cikin da 'ya'yanta guda biyu shine wai za ta baro.
Ta baro ta taho hanya kuka haɗe.
Shine eh na dinga eh na dinga ba ta shawarwari dai da sauransu da menene. Na ce ki yi haƙuri. Na ce yanzu idan kika tafi, sai na ɗan ba ta tarihi a kaina. Na ce don wannan ba wata matsala ba. Na dinga mata tambayo. To a wannan lokacin sai na fuskanci ita ma ta ba da gudunmawa ta da ike yin haka.
To. Mm.
Kin ga ba wani abu da ta sani na gyara da wani me ke daga kin ganta kin san dai ba ta da wahala, amma kamar mace ce wacce bata san kanta ba.
Kanta ba.
Kuma Allah ya ba ta dama, bata san yadda za ta yi amfani da dama. Sai ta ce to wallahi da bai san ta taho ba komawa za ta yi, amma tun da ya san ta taho ta yi min alƙawari in Allah ya yarda za ta koma.
Mm. Za ta koma.
To wannan ma na ga sai kuma haka wani wasu da ba su da kuɗin da za su hau kujera, shi ma wannan ƙalubale ne, sai su ba da ɗan kuɗi sai su zauna duk wannan gwajab-gwajab ɗin ana ƙasa an mimmiƙe ƙafa da sauransu dai.
Mm. Ahiri. Ha.
To duk a halin da kake ciki ka gode wa Allah subhanahu wata'ala.
Wannan rayuwa. Mm.
Daga ƙarshe dai da haka da haka har Allah subhanahu wata'ala ya kawo ni a wahale.
Ya kawo ki garinki.
Ina zuwa aka zo ni dai na san an sa ni na yi wanka na ci abinci. To duk mutanen da suka cika a gidanmu suke maganganu. Ni dai tun magariba ina jin a daddafa da na yi isha, gaskiya ina jin ban sake farkawa ba sai da aka yi kiran assalatu. Saboda tsabar wahala.
Ana baccin gajiya da wahala.
To kuma da na tashi ƙafa sai fa ta ce bata san a taka ta ba.
To.
Dama da ɗan gishi na shigo gida.
Eh, wancan duka.
Wancan doka da na shigo duk dai kuka, masu kuka suna yi, masu wane ne haka na murmure na ci gaba da zuwa makarantar dai da nake zuwa. To sai sabon ƙalubale.
Na takwas.
A'a, ba kafin ma takwas ɗin.
Kafin aure?
To duk sanda na fita za a ganni a ce ana sona.
Mm.
Amma duk wanda ya zo ya ga 'ya'ya sai ya ce ya fasa.
Ta. Ya fasa in ta ga masa.
Yanzu wata rayuwa ni abin da yake bani mamaki, ku yi haƙuri iyayena malamai, za su dinga cewa a auri mace da 'ya'ya a taimaka mata. Ina jin a kafofin nan naku da yawa malamai suna yawan a rage ko a auri mai marayu ko wacce 'ya'yanta ba su da gata.
Mm. Gaskiya ɗan taimaka.
Amma ni fa gaskiya abubuwan ban taɓa jin an ce Ustaz wane ko malam wane ko Shehu wane yau ya je ya auro mace da 'ya'ya ya bugi ƙirji ba.
Ya bugi ƙirji.
To don Allah ta kan wa ya kamata su fara wannan taimakon?
Kansu ko?
Ai su ne ababen dubawa.
Ababen koyi.
Ko?
Mm.
Innal ulama hum warasatul anbiya wa rasul ilm, su malamai su ne magada annabawa. Kuma idan kika duba tarihin shugaba sallallahu alaihi wasallama, mutum da sahabbai suna auren mace da 'ya'ya kuma su zauna.
Allahu alaihi wasallam. Mm.
Amma duk wanda ya ganni haka a hanya ya biyo ni daga ya zo su wance, to ni fa ina da 'ya'ya, 'ya'yana ga su a gabana suke, kakarsu ba lafiya ce da su ba, babansu ba aure ne da shi ba, guda uku ne, ni dai ina ganin zan taho da su, mutum ba zai ƙara zuwa ba.
Guda uku ne wanda kike ta tiritiri da su.
Eh, wanda suke yanzu tiri-tiri da su ke ta kai ta kai rayuwa.
Mm. Kuma sun girma ko ba ƙanana ba.
Sun a'a, idan ɗan shekara 10 da ɗan 8 da 'yar 6 ne.
Mm. Ki ai sun ɗan ta ai ba wanda za ka wurga.
Yauwa, eh, sun ɗasa. Haka nake ta tiritiri da abina ko ina ta kai ta kawo gidan yayan nawa. Wannan abin da na gaya miki da matarsa ta mun, na dawo gida.
Mm.
Na dawo gida ga rayuwa yadda take, wani muna da nasaba da shi ya zo ya ganni haka ya tausaya, ya ce yanzu a cikin wannan rayuwa kike?
Mm.
To shine ya ce ya kamata a ce a matsayin ki tunda kina da sana'a ki fita daga wannan rayuwa ki je ki kama gida ki zauna haya ki dinga biya.
Mm.
Na ce ni yanzu ya za a yi in ya ɗauka? Ya ce akwai Allah. Ya tambayi wana shi na gidan mahaifina i ba shi dama.
Mm.
To tun daga sannan dai kin ga a yanzu zancen da ake ciki sai da ni nake biyan kuɗin haya.
Sai kika fita.
Sai na fita na tafi, eh, bayan biyan kuɗin haya kin ga cin yaran nan, shan su, makarantar su, komai nasu, duk abin da kika sani ni ce da wani har yanzu dai a yanzu ɗin nan da na zo miki in kin buɗe jakata za ki ga kayan talla.
Kika tafi can kika kama haya. Mm. Da yara. Mm. Mm.
Daga makaranta na ce abin da Allah ya bani na ba su, bana fa zama, na fita talla.
Ah.
Ran da kuma ban fita ba an zo siya a gida.
A gida.
To a haka dai rayuwar take murgina har ta kai ta ka an kasa biyan kuɗin haya.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Sai ɗalibai na na wata unguwa da suka ga dai zan bar unguwar in dawo gida, suka ɗan samu suka haɗa.
Aka haɗa.
Ana nan dai, ana nan, ana nan, rayuwa duk wanda izo Allah akwai wanda iban mamaki, 'ya'yansa takwas, mai kuɗi ne, babban ɗan kasuwa. Matarsa sai ta mutu ta bar shi da 'ya'yan. Da wani tudu wani gangare, sai a cikin nasabarsa sai ake ba shi labari na. Da ake ba shi labari na izo, muka gama fa daidaitawa, zan riƙe masa 'ya'ya takwas, zan musu tarbiyya, zan ba su ilimi, zan kula da su, amma wai nawa sai dai in zube su.
To, ga lokaci kuma ya zube mana. Sai dai mu haɗa shiri na gaba. Masu sauraro, a dakace mu.